yana daga cikin manya-manyan alamu na imanin al'ummar da suke rayuwa wannan guri. Muna yi wa Allah godiya ta yanda ya kaddara annabin sai ya ba mu labari cewa duk wanda ya gina wa Allah masallaci, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, a ji wannan hadisin, duk wanda ya gina wa Allah masallaci a bayan ƙasa, Allah ya yi alkawari zai gina masa gida da kansa a gidan aljanna. Sakamakon wanda ya gina masallaci a cikin al'umma ya ce ai sallah, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Allahu akbar. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta sai Allah shi shi kadai. Ina shaidawa annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ya riga kowa aikata alheri. Duk wani dan adam da ya kaga ya aikata alheri, wallahi annabi ya riga shi. Annabi ya riga kowa kyautatawa mutane. Gina masallaci a cikin al'umma yana cikin kyautatawa mutane. Ginawa al'umma inda za su yi ibada yana cikin farantawa mutane. Abun baya iya magantuwa, baya iya zantuwa. Yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa yana da cikin manya-manyan ayyuka da mutum zai yi a duniya shine aikin da amfaninsa zai yawaita, amfaninsa zai girma, tasirin wannan aikin zai ratsa mutane. Yana cikin ayyuka masu muhimmanci aikin da ladansa yake gudana yau da gobe, ya samu yau, gobe ya samu, jibi ya samu, gata ya samu, ya samu da azar, ya samu lada da la'asar, ya samu lada da magariba, ya samu lada da isha'i, ya samu lada da asubahi, shine gina masallaci. Duk wanda Allah ya masa arziki ya iya cire taransa ya yi wa Allah ɗaki, to kullum yana cikin samun lada ne. Shine ma azuma naf'uhu wa tasalsala khairuhu. Da duk wani aiki na alkhairi da ka sani, ginin masallaci, gina makaranta, gidan marayu, wuri da mutum zai taimakawa, ana taimakawa mutane, wannan ba a iya bayani na ainihin ladan irin wannan babban aiki. Da haka ya ku uwana, gina masallaci da raya shi abu ne da Allah ya yi umarni a yi, ya ce a gina masallaci, a ɗaga, a ga masallaci daga nesa, a hanguwa sumiyarsa. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkar fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijara wala bai'un an dhikrillah. Da kuma duk wani aiki da muka sani na addini ana son a yi shi dan shine mutum zai rinka samun lada. Kar ku manta, babban abin da dan adam zai amfana da shi shine abin da yayi mutane suke amfanuwa da shi. Ka manta ma ka kashe kuɗin gina masallaci, wallahi tuntunin Allah ya ninninka maka abin da ka kashe. Tuntunin Allah ya sa maka wani farin cikin da ba za ka iya sayansa da kuɗi ba. Tuntunin waɗanda Allah ya musu arziki suke rayuwa a wajen da aka yi na masallaci, an sa musu farin ciki, an sa musu jin daɗi, su yi ibada su samu lada. Wanda ya yi gurin shi ma ya samu lada, wanda ya ga wurin ya ji daɗi shi ma ya samu lada, ga ninkin lada. Allah ya ce waɗanda suke raya masallaci su ne wanda suke imani da Allah da ranar ƙarshe. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya yi wa Allah masallaci, ko da irin ɗakin kurciya ne, ɗan ƙaramin masallaci, inda akwai ɗakin masallaci da bai wuce ɗakin kurciya ba, in dai ka yi shi to Allah ya maka alƙawari fa sai ya gina maka gida a gidan aljanna. Walau ka mafhasi qata, haka annabi ya ce. Ku sani ya ku yan uwana musulmi, dukkan da'awa da karantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ta yi fa gaba ɗaya da ya yaɗu a duniya fa daga masallaci ne. Wannan addinin da ka fahimce shi, ka gane shi fa da dalilin masallaci ne. Wannan babban masallaci da kake zuwa umra kake ganin sa, daga nan aka yi ta bunka ayoyi da hadisai, aka yi ta yada su. Yanzu dan Allah al'umma musulmi za su rinka yi wa kansu kyashin su gina masallaci, za su rinka yi wa kansu kyashin su raya masallaci, za su rinka yi wa kansu kyashi su rinka da'awa a masallaci? A wannan hudubobi na mimbarin juma'a, a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yada musulunci, ya shiga duniya gabaki ɗaya. Yau ba inda ba a musulunci, ba inda ba a san musulunci ba ta dalilin masallaci. Da haka ashe masallaci samar da shi a cikin Al'umma wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Yan uwana, daga masallaci ne ake samun yan uwantaka da haɗin kai. Yanzu mutanen da suke rayuwa a wannan rukuni na wannan kamfanoni na Challawa, da yawa wasu ba san wasu ba. Wani yana kamfanin tabarma, wani yana kamfanin madara, wani yana kamfanin mai, wani yana kamfanin magani, wani yana kamfanin takalmi, wani yana kamfanin atamfa. Duk musulmi ne bai san juna ba, amma ta dalilin zuwa masallaci sallah, kwa ga yan uwantakan da za a samu daga nan zuwa shekara ɗaya a wannan gurin. Da haka ashe da dalilin masallaci ne na ta'aka yanzu musulmi suka samu yanci a wannan wuri. Duba girman kamfanonin nan, duba biliyoyin kuɗi da ake samu a wurin nan, duba alkhairi da ake samu, duba yadda Allah ya buɗa wa mutane suke samun arziki a wurin nan. Ba ma su masu kamfanonin ba, ma'aikata ma sun yi arziki sun amfana, ba su ba, maƙotansu ma sun yi arziki sun amfana. Amma babu masallaci sai yau. Ashe ya kamata mu yi wa Allah sakayya da mai kyau tunda ya ba mu ya rufa mana asiri, mu yi masallaci, mu ba wa ma'aikatanmu yanci su yi sallah, su yi addu'a, Allah ya sa albarka. Yanzu kwa ga albarkar da za ta karu a wannan rukunai na kamfanonin nan, wallahi kwa ga security da zai samu a wannan guri, saboda wannan gida na Allah da kuka gina, saboda yayewa musulmi hawayensu da damuwa da kuka yi musu. Albarka da za ta yi ta sauka a wannan guri ba za ta lissafu ba. Uwa uba ga wanda ya sanya kwabansa wajen gina wannan masallaci, uwa uba ga wanda ya bayar da filinsa aka yi wannan masallaci, da wanda ya bayar da kuɗinsa aka yi raya wannan masallaci. Wallahi ba za mu iya bayanin ladansa ba, sun yi nisa ƙwarai da gaske. Ya rage gare ka da ka saura baka yi ba, kana da lokaci, yi ƙoƙari ka amfana da damar da Ubangiji ya baka kafin lokaci ya ƙure maka. Nawa muka binne a kabari yau sun fi kowa kaza? Nawa muka binne a kabari yau sun fi kowa wadata? Nawa muka binne a kabari yau mutum ya mutu ba yi da wani abun da ya ajiye na sadaka jariya? Idan kuɗi ka tafi ka bar wa 'ya'yanka, za su rabe gado bayan shekara 2, shekara 3, wallahi sun manta da kai, sun auri jajayen mata, sun gina manya-manyan gidaje, suna hawa motoci masu tsada, kai kuma kana can kabari kana kwance, ba abin da ka bar musu illa dukiyar da take hannunsu, amma baka bar sadaka jariya ba. Ku yi amfani da damar da kuka samu, ku raya masallatai wajen gina su da taimaka musu da gudanar da su, da inda duk aka samu musulmi a samu wurin sallah. Albarka tana sauka a wuraren da ake sana'a in ana sallah a wurin. Allah yana cire albarka a rayuwar ɗan adam matuƙar yana rayuwa bai damu da sallah ba. Sallah ba ta da muhimmanci a gare shi, wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Da haka ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa yin masallaci yana cikin mafiya ayyuka na ƙwarai kuma da Allah ya tanadar ake samun lada a ciki. Sannan tarayya a cikin taimakon gina masallaci ko raya masallaci wani abu ne da ƙofa ce buɗaɗɗiya. Mutum yana da wannan dama daga nan har zuwa tashin kiyama matuƙar yana yin numfashi. Ina tunatar da kuwa hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa idan ɗan adam ya mutu, duk wani aiki nasa yana yankewa banda abubuwa guda uku. Daga ciki akwai sadaka jariya. Abinda ake nufi da sadaka jariya, sadaka mai gudana, abinda za ka yi shi har bayan ka mutu ana ta kai maka lada, mutane su amfana. Yanzu za ka iya irga mutum miliyan nawa za su yi sallah a masallacin nan nan da shekara 10? To duk wanda ya sallah a wurin nan kana da lada, duk wanda ya zo jifanka a nan kana da lada. Kuma har mutum ya mutu, in yau duniya za ta shekara miliyan, masallacin nan yana nan ba zai canja ba. To shekara miliyan ɗin nan, duk wanda isa taransa ya gina wannan masallaci, yana fa kabarinsa ana ta tara masa lada. Kuna da wani abu da za ku samu lada a wajen Allah irin sadaka jariya? Wanda ya dasa bishiya, duk wanda ya ji inuwarta, wallahi iya da lada. Wanda ya tona rijiya, duk wanda ya sha ruwanta, wallahi yana da lada. Wanda ya gina makaranta wa al'umma, duk wanda ya zo ya karatu a cikin makarantar, shi mai ginin yana da lada. Wanda ya kaza, wanda ya kaza, kai ba ginin ba kaɗai, duk aikin alherin da za a yi a masallaci, ciyar da maraya, taimakon gajiyayyu, ƙulla yan uwantaka, salloli da za a yi, mutum yana samun lada. Kai za ka iya cewa wai ladan ma kamar yayi yawa. Haka annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Allah ce duk abin da ku gabatar na alheri za ku same shi a wajen Allah. Wallahi babu asara akan yi wa addinin Allah aiki. Ya ku attajirai, ya ku masu hali, ya ku masu rufin asiri, wallahi taimakon addini ba asara a ciki. Allah ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka gabatar wa kawukanku. Kaji sai Qur'ani ya ce wai duk abin da kai wai wa kanka kai, duk abin da kai wa kanka kai, ba wa wani kai ba. Tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wajen Allah. Ka sai tabarma, za ka samu a wajen Allah. Ka sai buta, za ka samu a wajen Allah. Ka sai dizal ɗin masallaci, za ka samu a wajen Allah. Ka yi kaza, za ka samu a wajen Allah. Allah baya riƙe wa mutane aikinsu, kuma za ka same shi mafi alkhairi da mafi girman lada. Allah ce ku ce Allah ya fi muku, wastaghfirullah, ku nemi Allah ya gafarta muku. Ya ku yan uwana, ku sani cewa ana raya masallaci ne da abubuwa guda biyu. Abu na farko, gina masallacin, amma dan Allah. Shi yasa a hadisin aka ce man bana lillahi masjidan, wanda ya gina masallacin nan dan Allah. Wallahi malam, kafin na hau mambarin nan da 'yan kwanaki, wanda ya taimaka ko suka taimaka aka yi wannan masallaci, ka ce malam dan Allah kada a faɗi suna, dan Allah malam kar a faɗi suna. Nayi, na yi, na yi, ga sunan ina ji a raina amma ba zan iya ba saboda an ce kan na faɗa. Wai dan a samu wannan lada da annabi din ya ce lillahi, wanda ya yi dan Allah. Malam ka duba ginin nan, malam ka duba yadda aka kashe kuɗi a wurin nan, amma mutum ya wannan ya ce baya so a gaya wa mutane waye sunan shi. Kana tare da shi kuna zaune baka san shi yayi ba, ba su yadda ba, bai amince ba. To me za mu ce? Sai dai mu yi musu addu'a, ya Allah, duk wanda ya sa kwabansa a gurin nan, Allah ka daga darajarsa a gidan aljanna. Ya Allah, in yana kasuwanci, Allah ka ƙara albarka cikin kasuwancinsa. Ya Allah, ka sa 'ya'yansu su gaje su sama da abin da suka. Ya Allah, ka sa su gama da duniya, ka raba su da baƙin ciki da bacin rai. Ya Allah, ka tsaya musu akan abin da suka sa a gaba. Ya Allah, ka yawaita mana irin masu wannan aikin alkhairi. Tabbas mutanen Challawa, tabbas mutanen rukunin wannan kamfanoni, na san yau kuna cike da farin ciki, na san yau kuna cikin jin daɗi. Wallahi a nesa nake da gurin nan, amma ji nake kamar yaya in na ga gurin nan, farin ciki ya isa. Wanda ya faranta mana, Allah ka faranta masa. Wanda ya kyautata mana, Allah ka kyautata masa. Ya Allah, ka raba su da jin cewa sun kashe. Allah ka sa su ta ninkawa, su ta ninkawa, su ta ninkawa. Kuma Allah ya ba mu ikon mu kuma kula da masallacin, mu sa ido akan masallacin, kar mu bari yayi datti. Kada baɗi shekara ɗaya ta dawo mu ga yana, mu ga datti, mu ga ya koɗe. A'a, mu ci gaba da raya shi, mu ci gaba da taimakawa, mu ci gaba da agazawa, mu ci gaba da kulawa. Wallahi al'azimu malam, kun samu inda za ku nemi aljanna. Ya ishe ku farin ciki a gamza kiran sallah a rukunin nan gaba ɗaya kuna ji. Ko baka zo ba, ka san azahar ta yi. Ko baka zo ba, ka san asubahi ta yi. Ko baka zo ba, an kira sallah, alheri ya sauka a wannan wuri gaba ɗaya. Makotaka da wannan guri ba ƙaramin alheri ba ne ba. Da haka muna albishir ga duk wanda ya sanya kwabansa yayi wannan, to lalle ya shiga cikin faɗin Allah, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi. Dama masu raya masallaci, masu gina masallaci, Allah ce masu imani ne da Allah. Malam, mutumin da bai da imani zai zuba kwabansa yayi wannan aikin, kuma ya ce kada faɗi sunan shi, bai yadda ba, bai aminta ba. Allah ka ba mu ikhlasi. To ana raya masallaci da gina shi, da ainihin wato tsaftace shi, da ainihin wato renovation nasa, da kuma kulawa da shi. Inna ma ya'muru masajidallahi nan ta shafi tsaftace shi, share shi, kulawa da shi. In fanka ta lalace a gyara, idan AC ya lalace a gyara, in rijiyar masallaci ta lalace a gyara, banɗakunan masallaci a gyara. Da haka ana yin masallaci a kula da shi, ba wai a gina shi a tafi a bashi, mutane su ƙazantar da shi, mutane su lalata shi, kowa ya ƙi ya ba da gudunmuwarsa wajen raya masallacin ba. A'a, in wani ya cire kuɗinsa ya gina, kai kuma cire kuɗinka ka bayar na ya za a kula da shi kai ya lalace, ya za a rinƙa masa shara, ya za a rinƙa sa masa turare, ya za a rinƙa ɗauwara shi, ya za a kimanta shi, ya za a daraja shi. Sannan bayan wannan, Ana raya masallaci ta hanyar yin sallah, ta hanyar yin tasbihi, karatun Alkur'ani, karantar da mutane, ɗaurin aure, raba mutane sadaka, ayyuka na taimako da sauran ayyuka ga baki ɗaya, duk a cikin masallaci ake yi. Shirye-shiryen abubuwa, tallafawa marayu, tallafawa gajiyayyu, tallafawa miskinai, yin karatu, darasi, hudubobin Juma'a, duk wannan yana cikin raya masallaci. Ashe ba an yi masallaci ne dan a yi sallah kaɗai ba, masallaci university ne, masallaci jami'a ne. Akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su, ya ku yan uwana, na ladabai. Matukar mun samu masallaci, sai mun kula da wani abubuwa. Na farko, tsaftace masallaci. Don Allah, ma'abuta sallah a masallacin nan, kada ku lalata masallacin nan. Yanda yake da tsafta yanzu, ba wanda yake kyashin ya zauna da farar rigarsa. Don Allah a kula da shi wajen tsaftace shi, wajen ainihin kulawa da sa masa turare da dukkan abin kanshi. Manzon Allah ya faɗa a hadisin Nana Aisha, Allah ya yi umarni, shi ma ya yi umarni, ku gina masallaci amma ku tsaftace masallaci. Sannan da zuwa masallacin da tsafta, ka tsaftace masallaci, kuma in za ka zo masallaci ka zo da tsafta. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Kada wani ya zo masallacin Juma'a da datti da ƙazanta, yana wari ko yana bashi. Musamman wannan masallaci, mafiya cin moriyarsa su ne ma'aikata, leburori da manya-manyan ma'aikata da suke kamfanoni. Da haka in mutum ya yi aiki na ƙarfi, ya yi aiki na ɓata riga, in zai zo Juma'a, don Allah ka samu rigar zuwa Juma'a, ka cire rigar aikin, ka sa riga mai kyau, samu ɗan turare ka fesa, saboda za ka zauna kusa da wani minti 30 ana huɗuba. Kar ka cutar da wani, kar wani ya zo da ƙazanta, kar wani ya zo da rigarsa tana ɗoyi ko tana cikin datti, ya ɓata kafet ɗin masallaci, ya cutar da kansa, ya cutar da musulmi. Sannan ana so a rinka zuwa masallaci cikin natsuwa, banda hayaniya da ɗaga murya da hayaniya ba a so. Sannan ana so a shiga masallaci da ƙafar dama, a fita da ƙafa ta hagu, kuma a yi addu'a ta shiga masallaci. Sannan masallaci in an shiga ana gaishe shi. Manzo Allah ya yi umarni da ya shiga masallaci a gaishe shi, shine tahiyatul masjidi. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kar ya yadda ya zauna sai ya yi raka'a biyu, wanda yake cikin masallaci kenan. Wasu malaman suka ce idan masallaci ya cika har sahu ya kai waje, to harabar masallaci ma tana da hukuncin cikin masallaci. Ai yanzu ga mutane nan a waje, wataƙila sun fi mummuna nan ciki yawa a wajen wannan masallaci. To ba za a ce wanda suka yi sallah a ciki sun fi lada sama da wanda suka yi a waje ba. A'a, da mu da su da wato iri ɗaya, ba mu da bambanci wajen lada. Kawai dai mun fi su muna shan sanyi, muna shan fanka, su kuma tunda sun makara suna shan zafin rana, sai su rungumi haƙuri. Sannan kuma sahu na farko a masallaci, duk wanda ya zo masallaci ya yi ƙoƙari ya shiga sahun farko. Manzo Allah ya ce da kun san falalar sahun farko a masallaci, wallahi da sai kun yi ƙuri'a. Ƙuri'a ake yi, nema ba a sakaci. Duk wanda ya wasa da nemansa zai sha mamaki, ko da neman duniya ne. To kar kai sakaci wajen neman lahiranka. Idan kamfani ta baka hutu na zuwa masallaci, put ka fito da wurwuri, ka wanke jikinka, kai wanka. Gaban ɗakuna nan muna da su wajen guda 10 a wannan wuri da ruwa, masha Allah. Kai wanka, ka watsa ruwa, ka fito masallaci, fesa turarenka, zo ka zauna, ka saurari huɗuba, a yi addu'o'i, ka ce amin, ka je ka ci gaba da aikinka. Allah shi maka albarka. Ya koyan uwana, ba a son rayuwa ta gargajiya a masallaci. In na ce rayuwar gargajiya, kin daidaita sahu. Dole ne a daidaita sahu cikin da waje. Haka Annabi yake cewa za a sallah, istau wa tadilu, ku daidaita, fa inna taswiyata sufufi min tamamis sala. Daidaituwar sahu yana jikin cikar sallah. Haka Annabi yake faɗa kullum, yace kin daidaita sahu yana kawo saɓani tsakanin musulmi. Abin da ake nufi, idan za ku rinka sallah ba kwa daidaita sahu, to za ku rinka faɗa da juna, za ku rinka samun saɓanin ra'ayi. Amma yanda kuka haɗa sahunku, to Allah zai rinka daidaita tunaninku, ya daidaita ra'ayinku. Ba za ku rinka faɗa ba, ba za ku rinka gaba ba, ba za ku rinka ƙiyayya ba. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwana, wanda zan rufe wannan huɗuba da shi, akwai abubuwa da ya zama wajibi mu kiyaye su don kulawa da ainihin wato masallatanmu. Duk abu mai wari kar a shiga da shi masallaci. Duk jiki mai wari kar ya shigo masallaci. Annabi ya kafa doka, wanda ya ci albasa mai wari za ta sa masa warin baki, wanda ya ci tafarnuwa mai wari kada ya shigo masallaci. Haka Annabi ya ce, ya haƙura ya tsaya a waje don kada ya zo ya hamma ko atishawa ko ya buɗe baki ko ya zauna kusa da wani ya cutar da shi.
Haka kuma wanda ya sha taba, malaman zamani suka ce taba ma tana ciki. Duk wanda yake mai shan taba ne kuma jikinsa yana warin taba, to kai ya shigo masallaci ya zauna kusa da wani ya cutar da shi. Haka kuma wanda ya zo da waya, kunnanniyar waya mai kaɗe-kaɗe a ciki, ana sallah ringtone ɗin nan yana ta kaɗawa, shi ma cutarwa ne. An hana mai cin albasa ya shiga masallaci don kai ya cuci mutane. Kai ma an hana ka kakka shigo masallaci baka kashe wayarka ba, kashe ta don kar ka cuci wani. In ba haka ba, da wanda ya ci tafarnuwa da wanda ya ci albasa ya cutar da mutane, da kai da su duk ɗaya ne. Ya zo a cikin hadisi sahihi daga Imamu Muslim. Sannan ba a son tsallaka kafaɗin mutane, kamar wanda za zo Juma'a kenan. Duk wanda bai zo da wuri ba ya tsaya inda ya samu wuri. Tsatsallaka mutane, daddanna kafaɗan mutane, takhaddin riqab, wannan bai da kyau. Tofar da yawo a cikin masallaci haramun ne. Manzo Allah ya hana. A dama da ake da masallaci da ba tayil, mai yashi, mai tabo, cewa ke an tofa a tona abun ne. To yanzu sai mutum ya zo ya atishawa, sai ya goge da hannun, sai ya goge a kafet ɗin mutane. Ko mutum ya sa hannu ya kwakwalo ta sono ko majina, sai ya faki idan makocinsa, sai ya goga a jikin kafet. Ko mutum ya zo zai fita zai ɗau takalminsa, sai ya kaki a jikin bangon masallaci, mark ya liƙa mutane. Wallahi baka kyauta ba. Da wanda suke shiga ban ɗakin masallaci, mutum ya je ya zuba ba haya ba zai fuloshin ba. Ko mutum ya shiga masallaci ban ɗaki yana kallon ba ruwa ya biya buƙata kuma ba zai fuloshin ba, ya cutar da mutane, haramun alaik. Da masu ɗaukan leda fiwa wata su shiga da ita ban ɗakin masallaci, ga ruwan famfo wai da fiwa wata zai tsarki, ya gama kuma ya jefa wa mutane shi a cikin ban ɗakin, ya toshe wa mutane shi. Wannan zalunci ne, wannan cuta ne, kuma ƙauyanci ne da rashin wayewa. Da wanda zai zo da takalmi ya tako kashi, ya tako ƙazanta, ya tako taɓo, kurin sai ya ɗauko shi shigo da shi masallaci, yana ɗoyi kudaje suna bi. Shi ma duka wannan ya kamata ku kiyaye don ku ga masallacin ku tas, ku gan shi abin sha'awa, kowa ma ya yi sha'awar ya zo ya ainihin wato yi sallah a wannan wuri. Ya ku yan uwana musulmi, daga ƙarshe muna yin addu'a ta musamman da fatan alkhairi. Mu da Allah ya azurta mu da mu aka buɗe wannan masallaci, duk wanda ya zo nan Allah ya bashi lada. Ya Allah ka mai da mu gidajen mu lami lafiya. Ina kuma albishir ga ma'aikata da ma'abuta kamfanoni na wannan rukuni na Challawa Kirimbo. Allah ya muku tagomashi, ya ba ku masallaci naku halak malak, ai sallar azhar, ai sallar magariba, ai sallar la'asar, ai sallar isha'i, ai asuba. Daga yau har kiyama ta tashi, da ikon Allah, ba ranar da za a rufe masallacin nan ba a yi sallah ba. Salloli biyar cas sai an kira sallah kuma za a yi sallah da ikon Allah. So ina muku albishir akan wannan alheri da ya same ku. Kar ku manta da addu'o'i na musamman ga duk wanda ya sa taransa wajen gina wannan masallaci, ba a nan kaɗai ba, in kun je gida kun yi sujada, a yi addu'a Allah ya sa, Allah ya karɓa, Allah kuma ya sa albarka. Kuma muna sanar da mutane insha Allah ta'ala, bi idinillahi ta'ala, daga Juma'a mai zuwa ƙarfe 12:30 dot liman zai hau mumbari, kuma ƙarfe 1 da minti 10 ko da kwata, minti 10 ko da kwata za a tada sallah. Da haka duk wanda ya zo bayan wannan kenan ba zai samu sallah ba. Ya kamata ku san lokacin sallah. Saboda me yasa aka sa da 1 da minti 10 ko da kwata? Saboda wasu suna nesa a wasu kamfanoni, wasu kuma sai 1 ma ake ba su dama su fito. Da haka in mutum ya fito minti 15 dai ta iso da shi masallaci insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk abin da ake a masallaci a cikin gari a nan ma za a yi shi, ba abin da ba za a yi ba. Za a yi salloli, za a yi tarawihi, za a yi tahajjudi, za a yi duk abin da za a yi bi idinillahi ta'ala. Za kuma a karantar da mutane daidai gwargwado, yan nasiha minti 5, minti 10 a lokacin sallah za a yi, don yana cikin raya masallaci. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka sanya albarka a wannan guri. Allah ko da ba wurin zama ba ne, kamfanoni ne na al'umma, Allah sa albarka a wannan guri. Allah ka ba su kasuwa, Allah ka ba su ɗaukaka.
Albarka, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka rage ta'addanci da barna a wannan wurare. Ya Ubangiji, ma'aikata wannan guri ka sa su raya wannan masallaci, Allah ka ba su ikon raya wannan masallaci. Wanda suka yi wannan aiki, Allah ka ba su lada, Allah ka sa aljanna makoma, Allah ka girmama su yadda suka girmama mu, ka mutunta su yadda suka mutunta mu. Ya Ubangiji, ka sa muna cikin masu raya wannan guri. Ya Allah, duk abin da yake damu mu Allah ka yaye mana, duk abin da muke so Allah ka ba mu, duk abin da muke tsoro Allah ka kare mu. Wanda ba shi da aiki Allah ba shi aiki, wanda yake da shi Allah tsare masa aikinsa. Ya Ubangiji, wannan anguwa Allah sa mata albarka, ya Allah ka sa mata albarka, ya Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu, ka ba mu damana mai albarka, ka ba mu abinci da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta ci, ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana aqidar mu, ka tsare mana musuluncin mu, ka tsare mana mutuncin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila.